Kawo muku, amma yau ya zo da sabon salon saboda mun zo da presenter. Da mun ce mun saba zuwa muku da presenter ba. Yau ma kuma mun zo muku da wata mahaifiyar shahidai guda biyu, wato kuma duka shahidan mata ne. Da haka kun ga mu ma yanzu harkar musulunci a Najeriya mun fara samun shahidai mata sosai yanzu, da Shahida Maimuna Shehu da Shahida Fauziya Shehu. Malama, barkanmu da zuwa. Za mu so ki ɗan ba mu takaitaccen tarihi. Farko dai mu fara magana kan ita malama Shahida.
Haka akwai wata rana haka yaran ɗalibai haka sun zo gurina don suna ta da suka ji labarin ɗaliban makarantar su suna ta kuka akan rashin Fauziya, har da malaman ma. Sai suna ta neman inda muke, sai da suka gano suka zo inda muke haka, suna gani na suka fashe da kuka, suka ringa wai ya na yi da aka rasa Fauziya? Su sun ji a jikinsu rashin Fauziya, to ni ya na yi? Sai na ce haƙuri na yi. Wai ban yi kuka ba? Na ce na yi kuka mana, kuka zai dawo da Fauziya? Suka ce a amma kai suna ta neman inda nake, suka ya na yi? Na ce haƙuri ne. Suna ta kuka, suna bani labarin ta a makaranta cewa ko wani abu haka ake yi mara kyau, Fauziya ita za ta tsaya ta tsawatar cewa lallai sai an bar wannan. Malamai haka suna respect ɗinta, suka ce ya san ma inda muke, suka ce wallahi suna respecting Fauziya, ce sai dai a yi ta haƙuri.
Kasance mai ibada da son yin karatu, karatun Ƙur'ani kullum sai ta yi.
Shahida Fauziya ta kasance a ɗabi'ata yarinya ce mai son addini, mai son cika hijabi, kamar da mahaifiyarsa ta faɗa. Fauziya tun tana yarinya, Fauziya za ka ta ko nan da nan tun ba su isa wajiban sa hijabi ba, su ta sa hijabi har mu dinga mata tsaya ce Fauziya mata liman ki dan Allah ki har ta kwanta ta yi bacci da hijabi ko mun zafi, saboda ta ce ta ɗauka cewa hijabin nan addini ne, wajibi, tun tana karamanta. Dan ban manta ko da mahaifiyarta ta bakin ta tun tana yarinya ba ta fi shekara nake ga 7 ba ko zuwa 8, dan bata kai shekara 10 ba lokacin gaskiya. Mahaifiyarta ta aike ta bakin titi daga layinsu ne, ta nemi safa ta rasa, ta nemi safa ta rasa, ta je ta yayo baƙin leda ta sa a kafanta. Na ce, "Fauziya, menene haka?" Ta ce bata ga safanta ba da shi za ta tafi haka nan kuma ta sa baƙin leda, ta sa slippers ce ta yi wa aikin ta dawo. So Fauziya ɗabi'atan gaskiya yaran sun taso ne cikin ibada da san addini.
Fauziya tana nuna mana mu zama marasa tsoron azzalumai a duk inda muke. Don a ko'ina suna iya kawo mana attack, kuma kar mu zama masu tsoron su, mu dake mu nuna juriya.
Sannan a ɓangaren ibada kuma gaskiya tana da ibada yarinya, don ba ta bacci ko da daddare haka akwai ibada. In azumi ne haka za ka tana yin shi. Azumin Litinin, Alhamis da Litinin ɗin suna suka tabbaka shi haka da ibada, da karatun Ƙur'ani da son karatu haka, suna son neman ilimi haka.
So menene burin ita Shahida Fauziya ɗin kafin ita shahada ya zo ya riske ta?
Ita kamar burin Fauziya kafin shahada ya riske ta, tana da burin ta yi ma ta ba malam kariya. Ita ko da yaushe magana ita dai a ba Abba kariya. Sannan kuma ƙarshen ba da kariya dai shine shahada. Alhamdulillah, insha Allah.
Fauziyan da aka yi mahaifiyarmu kakarsu kenan tana kuka tana ce min yanzu waye zai dinga tashin sallar dare? Saboda Fauziya ce Fauziya ko ita kaɗai ne ko kowa bai tashi ba, Fauziya ta tashi in babu wuta da fita za ta fito ko tsakar gida ita kaɗai ta ci gaba da ibadanta. Takan ce wa zai tashi ta sallar dare ba Fauziya, har gobe tana kukan wannan abu saboda gaskiya akwai su ta kusanta Ubangiji.
Amma da yake muna mu'amala da su haka, ko da yaushe muka haɗu da su sukan yi kuka akan rashin ta. Tun kwanan nan ma mun ɗan yi wani sha'ani haka, shi ma kuka kawai aka dinga yi a saboda rashin ta. Saboda duk wani abu da za a ce da wance na nan da kaza. Ita ma tana cikin mu'assasa na Abul Fadl Abbas. Gaskiya gaba ɗayansu sun ba harka. Tun yaran da suka shiga wannan forum na Abul Fadl, komai nasu ɗabi'atan da komai wallahi ya canza sosai.
Musamman kamar ta janibin gidan mahaifiyarmu, takan yi kuka sosai tana Fauziya. Saboda ta ce Fauziya na taimaka mata sosai wurin aiki. Fauziya ba ta in ta shigo ta ga mama tana aiki, za ta ce, "Haba mama, ni abin aiki dan kin ga ɗan kwanta na yi bacci ake son koyaushe zan tashi miki aiki. Ki daina aiki." Ta ce mata to.
Homework in an bani a makaranta ita take mun. Kuma in ta gaya mun abu in na riƙe tana jin daɗi.
To malama, ya kika yi kika samu labarin babu Fauziya?
To yadda na samu labarin babu Fauziya, Maimuna ta kira ni haka lokacin da aka fito, azzalumai suka fito da su daga cikin gidan malam. Maimuna take cewa, "Ummi, ba mu ga fa Fauziya ba." Sai na ce, "A'a, tana tare ba kuna tare ba?" Ta ce, "Eh, tun jiya muna tare, yau ma da safe, amma kuma ba mu ganta ba yanzu. Fito ma da mu daga gidan malam." Sai na ce, "To ina ta shiga?" Suka ce ba su sani ba. Sai na ce mata, "To kila ta riga ku samu nata rabon." Suka ce can. Sai Fatima Gashuwa ta ƙara kira, da yake ita Maimuna da nauyanta suke amfani. Maimuna ta yi saving number na M Fauzi. To ita Fatima Gashuwa kuma wai tana neman Fauziya ne, sai ta kamo M Fauzi, sai na ɗauka. Sai ta ce, "Hello Fauziya, Fauziya." Sai ta ce, "Fatima, kina magana ne da maman Fauziya." Ta ce, "Fauziya muke nema tun ɗazu ba mu ganta ba." Na ce, "Ku kuna ina ne?" Sai take ce min, "Ai ga mu nan sojoji sun fito da mu ƙofar gidan malam. Ba mu ga Fauziya ba, ba ta tare da mu." Sai na ce, "To kila ita ta riga ku samun nata rabon."
Nan wasu ta rungume ta fara kuka. Ta ga tuma ta kuka har ma mai gidan da ya zo ce, "Kukan me kuke yi?" Ki ce ku tashi ku yi haƙuri. Haka dai ban tafi da haka. Sai take ce min ta sun za ta tunkari Ummi, mahaifiyarsu kenan, da maganar nan. Ta ce lallai ita na ganin Fauziya ba ta, Fauziya ta samu babban rabo. Sai ce ta kai me ta kasa magana, ta kuka. Haka ma ta kuka ni da ita. Take ce min da suka taho a gyalle su. Ta ce da abin ya kai la mahalata, lallai mutanen nan sun fara ƙarar da maza. Sai ta ce Fauziya ta ce musu, "Dan Allah mu cika alƙawarin da muka ɗauka musu Said Ahmad. Ku zo mu tunkari mutanen nan. Lallai tana kin ga abin da malam suke hari, ku zo mu tafi kawai, kada mu ji kunya gobe kiyama, mu je mu kasance mu mun riske su kafin mu ji kunya." Haka to su cike cewa ta kira su uku suka tafi. Suka tunkari wurin azzaluma. Ce to ashe akwai azzalumai a saman bene, su ba su sani ba. Suka da ashe suka ga sun matso wasu, sun matso wasu, su ba su sani ba, suna hangen su ƴan nesa da su ne. Ta ce ko da suka taho kawai sai suka jira ta an buɗe wuta, take ta ce ba su kai ba, har da maza suka tafi. Ta ce to da suka runguma juna haka saboda tsoron harbi, kawai suna ta ce tana jiran mata ji ko sun zube a ƙasa ne. Ta ce su ɗaya ita ta shiga cikin wani layi ta gudu, kuma ɗaya sai ta faɗa cikin kwata, ta cikin kwatan ta yi baya. Ita kuma Fauziya ta ce gaskiya da ta dawo Fauziya kamar ta ce, "Ku zo mu tafi Rukayya, ku zo mu tafi," ta tafi.
Bayan waƙi'a, yan uwa suke ce min sun ganta ta naɗa intifada haka, ta rufe yadda Hezbollah suke ta style ɗin Palestine suke rufe hanci da baki haka. Tana ta kwasan duwatsu haka, tana kabbara. Wacce suka tafi tare ma da ta dawo take ce mana sun bi wani layi, suna shiga su uku da Fauziya da ita Rukayyan da wata. Sai kawai aka saki wani ruwan wuta. Ta ce gaba ɗaya ita sista ɗin ta rikice ta shiga wani layi. Ta ce amma gaskiya Fauziya ita ta fara magana tana kabbara tana, "Rukayya, ku zo mu je, kun manta alƙawarin da muka yi Allah ta'ala, kun manta alƙawarin da muka yi sai ku zo mu tunkare su, wannan azzaluman suna nufin malam ne, ku zo mu je." Ta ce ita rabonta da Fauziya kenan na ƙarshe. To ba ta sani ba gaskiya, tana tunanin Fauziya ba ta. To shi ne muke tunanin.
Tun da nake da su, ni ƙanuwar mahaifiyarsu ne, ko abu na ce musu su yi, ko da ransu bai so ba, za su ce ba za su yi ba, za su aikata shi ko da ko ransu bai so ba. Ko kuma sun ga na ɗau zafi za su ce, "Miliki, ya haƙuri, kin ji, kin ji dalilin da ya sa mai abin da muke musu ba shi kenan." Amma gaskiya mu san illar yaran nan.